Yadda ake samun kuɗi a WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau a wannan bidiyo insha Allahu zan nuna mana hanyar da ake samun kuɗi a WhatsApp. Kamar yadda aka sani, WhatsApp ɗaya ne daga cikin manhajojin da ake amfani da shi na social media, musamman a wannan lokaci wanda WhatsApp kusan ya zama kowa da kowa yana yin sa. To a yanzu haka dai ana samun kuɗi da WhatsApp ɗin. Kasancewar yadda ake ta yawan amfani da shi, to shi ma ya kamata a ce akwai hanyar da ake samun kuɗi da shi. Wanda hanyar ita ce zan nuna muku yanzu. Sannan wannan hanya abin da take buƙata kawai ka tsaya ka yi aiki yadda ya kamata, insha Allahu za ka na samun kuɗaɗe, musamman idan ka mai da hankali a kanta. Domin wannan hanya da kuke gani ba wai sabuwa ba ce, hanya ce da aka jima ana yin ta, sai dai kuma wasu a wajensu sabuwa ce kasancewar ba su san ta ba sai yanzu. Saboda haka muddin ka tsaya ka bi ta yadda ya kamata, to ina mai tabbatar maka za ka dinga samun kuɗi da WhatsApp kuma cikin sauƙi za ka samu. Abu na farko da ku fara yi, akwai link da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description. Ku shiga link ɗin domin ku yi rijista. Sunan shafin And Cash Tax. Wato shi dai wannan shafi da kuke gani shafi ne da aka yi shi domin samun kuɗi da WhatsApp. Sannan kuma samun kuɗin hanya ce mai sauƙi. Abin da kawai ake buƙata ku fara yin rijista. Yanda ake rijista, da farko za ku sanya username ɗinku a nan, wato ku sa sunan da kuke so, ko dai sunanku ko kuma haka wato wani username ɗinku. Yanzu misali kamar nan kun ga na rubuta Hikima TV. Sannan nan sai ka ƙirƙiri password ka sa, nan ma sai ka maimaita password ɗin. Yanda za ka sa password ɗin ba buƙatar ka sanya wani suna ko number ko wani abin. Kawai za ka iya rubuta sunanka. Yanzu misali password ɗina na sa Hikima TV, username ɗina na sa Hikima TV, to a password zan iya sa Ahmad, nan ma sai in maimaita Ahmad, misali kenan kamar yadda na muku misali. To haka za ku yi. Bayan kun gama rijistar kawai sai ku danna register now. Daga nan sai ku yi login ku shiga cikin account ɗin. Kuna yin rijista za su ba ku kyautar ₦300 a ciki. To yanzu abin da za a yi, da farko ana buƙatar ku buɗe group na WhatsApp. Domin buɗe wannan group na WhatsApp shine zai ba da dama ku samu wannan kuɗin ta hanyar buɗe wannan group ɗin da ake. To amma sharaɗin shine kada ka yi amfani da number ka wanda kake WhatsApp wajen buɗe group nan. Abin da mutane da yawa suke, suna samun wasu layuka ne daban wanda ba su amfani da su, sai su buɗe WhatsApp. Idan suka buɗe sai kuma su buɗe group ɗin, sai su zo site ɗin sai su yi task ɗin. Wato yanda abin yake shine ana buƙatar ka buɗe group ne, ka zo shafin nan ka yi rijista, sai su baka wasu lambobi, sai ka je ka yi saving akan wayarka. Bayan ka yi saving sai ka je ka sa wannan lambobin a cikin wannan group ɗin naka da ka buɗe na WhatsApp. Idan ka sa sai kuma ka kwafo link na group ɗin, sai ka zo ka shigar musu a nan. Da zarar sun shiga sun duba sun gani, to in dai kowa yana ciki za su baka ₦500 zuwa 800 zuwa sama da haka ma. Ya danganta da adadin mutanen da suka zauna a cikin group ɗin. Wanda idan ka yi wannan za ka samu kuɗi kenan ka gani cikin sauƙi. Haka zalika bayan ka yi wannan to kuma za ka iya sake zuwa ka sake buɗewa da wata lambar, ka zo ka shiga su baka wannan lambobin, wasu lambobin daban, ka je ka sa su a cikin group ɗin, nan ma ka zo ka samu wannan kuɗin. Saboda haka kana buƙatar layuka da yawa. Da haka amma kada ka yi da naka, domin idan ka yi da naka da ƙarshe WhatsApp za su iya banning ɗin number ta, kasancewar kun san WhatsApp yanda idan misali ka buɗe group ka dinga adding lambobi suna yawan yin banning. To amma idan ya kasance ka yi da number da babu ita ko in ce da baka amfani da ita, to abin zai zo ma da sauƙi. Saboda haka yanda wasu suke yi waɗanda suka mayar da shi business sosai, suna samun layuka ne da yawa, wato SIM, sai su saya a farashi mai sauƙi, sai su zo suna bubbuɗewa suna yi da shi. Iya wannan ma in ka riƙe to za ka dinga samun kuɗi online cikin sauƙi. Saboda haka yanzu za mu yi tare da ku domin ku ga yadda ake. Bayan ka shigo shafin nan ka yi rijista kamar yadda kake gani, to akwai task ɗin guda biyu idan kuka duba, akwai task wannan na message, sannan akwai group task. Wato wannan group task ɗin shine wanda za a yi amfani da shi. To da farko yanda za ka yi, za ka je ka buɗe WhatsApp da wata number wanda ba ka amfani da ita. Kada ka yi da taka saboda kada su yi banning number ka. Shi ne in faɗa muku wasu suna siyan layuka ne da yawa su zo su dinga buɗe WhatsApp group suna wannan abin da shi domin ana samun kuɗi da shi sosai. To za ka shiga WhatsApp ɗinka ne musamman yanda ka yi. Bayan ka shigo WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani, wannan sabon WhatsApp ne na buɗe shi da wata number wanda ba da ita nake WhatsApp ba, kamar yadda na faɗa muku ma za ku iya yin haka. To da zarar ka shigo sai ka shiga wato nan wurin, sai ka zo ka buɗe group ɗin. Ga wajen buɗe group, sai ka zo ka buɗe group. To amma kafin nan ana buƙatar ka shiga can site ɗin ka je ka yi wannan task ɗin, ka fara shiga task ɗin. Za ka shiga wannan wanda na faɗa muku group task, wato WhatsApp group task, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna to zai kawo maka wannan wurin da kake gani. To a cikin minti 20 ake so a je a buɗe kuma a yi adding number. Naka sai ka duba daga ƙasa gashi nan download CBF, sai ka danna. Idan ka danna sai ka yi downloading ɗinsa, gashi nan ya gama. Bayan ka yi downloading ɗinsa to sai ka zo ka danna wannan wurin Ka yi copy ɗin wannan code ɗin, sannan shi ma kansa wannan ɗin sai ka buɗe shi domin ka yi saving ko in ce ka yi exporting na lambobin. Kaga za ka danna wato phone ne, sai ka yi exporting lambobin akan wayarka. Gashi nan sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka yi exporting na wannan lambobin misali a kai. So sai ka yi exporting. Yanzu haka gashi nan na yi exporting lambobin nan akan wayata. Wato idan na danna zan ga na exporting ɗinsu akan Gmail. Gashi nan na yi exporting akan wannan Gmail ɗin. So yanzu sai na yi copy wannan lambobin waɗannan, sai ka yi copy ɗinsu lambobin nan domin su ne ɗaya daga cikin lambobin, saboda idan ka zo yin adding ɗin ka samu sauƙi wajen yin adding ɗin waɗannan lambobin da kake ga. Yanzu gashi nan na yi copy ɗinsu. To bayan ka yi downloading na wato wannan lambobin, sannan ka yi exporting ɗinsu akan wayarka, sai ka yi copy wannan code ɗin, sai ka fito, sai ka dawo cikin WhatsApp ɗinka, sai ka shigo shi WhatsApp ɗin naka. Bayan ka shigo cikin WhatsApp ɗin naka, sai ka danna wajen buɗe group, sai ka je ka shiga new group, sai ka buɗe group. Bayan ka buɗe, dama kun san group da farko da za ka buɗe sai ka fara sa suna. To sai ka sa wannan number, za ka ga number ko bata fito ba, to sai dai sai ka buɗe shi dai ta inda aka iya sa wani a cikin group ɗin misali ya baka dama, saboda kun san group bai fiye buɗuwa ba sai ka sanya ko da mutum ɗaya ne. So yanzu gashi nan kuma sannan group za ka iya sa kowane irin suna dai da sauransu, sai ka yi haka. Yanzu haka gashi nan mun yi creating group, ga mu nan ma a cikinsa. Bayan ka yi create group kamar yadda kuke gani, ga mu nan a cikinsa shine wannan, saboda mun sa kowane irin suna ne kuma mun yi adding number ɗaya a cikinsa. Saboda kun san in za ka buɗe group dole sai ka fara adding, to za ka iya adding ko ma kanka ne ko ma waye dai za ka iya adding haka. To yanzu sai ka danna kansa. Bayan ka danna sai ka shigo wajen da ake adding, wato add member, sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, to dama lambobin nan already ka exporting ɗinsu akan wayar, sai ka zo ka yi searching wannan lambobin. Idan ka yi to ba su gama exporting ba, saboda haka sai ka jira su kammala exporting domin lambobin su fito. Da haka za mu jira su kammala updating wannan lambobin exporting akan wayar tamu. Bayan ka buɗe group ɗin kamar yadda na faɗa muku, to da farko za ka fara copy wannan code ɗin, saboda shi ne zai baka damar ko in ce shi ne ɗaya daga cikin lambobin, domin idan ka yi searching sai duka lambobin su fito, kasancewar lambobin za su baka wahala wajen nemowa. To yanzu sai ka shigo group ɗin naka na WhatsApp, sai ka shiga wajen da ake add member, wato ƙasa nan kenan, sai ka yi add member. Bayan ka shiga add member, sai ka zo wajen searching ɗin nan, sai ka sa wannan code ɗin. To da zarar ka sa kawai za ka ga lambobin sun fiffito, ga su nan waɗannan duka su ne a jere. To kawai sai ka dinga bi kana adding ɗinsu har sai ka yi adding ɗinsu duka. Misali kana ta yi sauri za ka na haka ne dai. Eh, baya dai making a cikin minti 10 dai ake, a cikin minti 30 ake so ka sa lambobi kusan guda 90 da wani abun. So ga shi dai haka za ka yi, sai ka duba ka gani idan wato suna add. Zan sake komawa saboda na ga sun fito. To za ka yi haka ne dai duka ka sa. Misali wannan sai ka sake yi. Haka dai ka yi adding adadin da za ka iya adadinsu saboda suna da yawa. Za kana pasting code ɗin sai kuma ka sa su gabaki ɗaya. Eh, za ka dinga yi ne kamar haka dai da kake ga. Bayan ka gama adding ɗinsu gabaki ɗaya, sai kawai ka danna alamar nan. Daga nan za ta nuna ma wannan, kawai sai ka danna invite to the group, sai ka aika musu inviting kenan. To daga nan sai ka ɗan jira su ɗan gama shiga. Yanzu idan kun lura biyu sun shiga haka, kusan takwas haka duk ka yi inviting ɗinsu. So lambobin suna da yawa dai gaskiya, amma dai duk da haka za ka yi ƙoƙari ka sanya sauran ne duka a ciki. Suna da yawa, sun kai adadin dai yanda ka sa adadin abin da za ka samu. Saboda haka ka ga ya danganta kenan, sai ka yi ƙoƙari ka sa, ka yi ta sa su gabaki ɗaya. Shi wannan na rasa me yasa baya select, wani za ku ga yana select all. Su zai dinga, za ka dinga bi kana select amma sai an yi copy. To ƙila in dai ba ka samu matsala wajen yin ba to za ka yi haka ne ka yi ta adding ɗinsu. To kasancewar muna muku gwadi ne Da haka ba wai dole sai mun yi adding duka ba. Za mu yi adding iya wanda dai kawai za mu yi misali. To bayan ka gama dai misali ka yi, to sai ka danna wannan wajen, sai ka yi invite ɗinsu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ku danna haka. To kun ga yanzu kusan mutum shida dai sun yi accept sun shigo, gashi idan muka duba. To haka za mu gani. Wasu duk ga an yi inviting ɗinsu. Yanzu group ɗin namu muna da member guda shida. Wasu za su yi accept, wasu ba su yi accept ba misali. To za ka ɗan yi dai, za ka san yadda ake kai ta tutturawa har sai ka gama daga ciki. To idan duka kowanne ya yi, to shine aka samu kusan 1000 a ciki. Kun ga shi ma wannan ya yi join. To in dai ka yi adadin, wasu za su yi join, wasu kuma za su fita. Dama kun san ko da group ne haka, idan ka yi adding wasu, to wasu za su yi join, wasu kuma za su fice. To dai haka za ka bi ka samu ka tuttura wanda za ka turawa a ciki. Ga wasu za su yi join, wasu kuma za su fita. So kasancewar mintunan da suka ba mu kar ya ƙare, za mu yi ƙoƙari mu bar shi haka. Saboda gwadi ai dama muke mun gaya muku. Muna so mu nuna muku ne yadda za ku yi ta yi kai tsaye. To gashi nan mun sake adding wasu membobin. Bayan ka yi adding na iya adadin waɗanda za ka yi, ka yi, to sai ka zo nan wurin ka yi ƙasa cikin group, sai ka shiga invite view link, sai ka shiga, sai ka yi copy link ɗin group ɗin. Gashi nan mun yi copy ɗinsa. To yanzu sai mu fito, sai mu koma cikin wato wannan site ɗin wanda gashi idan mun lura saura minti 4. To idan muka komo cikinsa, sai mu zo nan wurin ga inda aka rubuta post link, wato please enter group link. To sai ka yi posting na group link ɗin naka. Bayan ka yi, daga nan sai ka danna submit. To da zarar ka yi submitting, ka jira za su duba su ga waɗanda suke ciki, adadin waɗanda suke ciki, adadin abin da za su sama a nan. Sannan a nan za ka ga commission ɗin da ka samu. Sannan group ɗin idan ka yi ba a goge shi, kawai sai dai ka bar shi da kansu. Eh, ka bar shi sau kuma ba a fitarwa da wasu. Saboda haka bayan ka sa link na group ɗin, sai ka danna submit kamar yadda kake gani. To da ka danna submit kamar haka, to shi kenan. Gashi nan idan ka lura, gashi nan ya sa verify. To za su tantance, bayan sun gama tantancewa nan da wasu 'yan mintuna haka, za ka ga sun nuna ma adadin mutanen da suke cikin group ɗin waɗanda ba su fita ba. Sannan kuma za su sa ma abin da ka samu ta dalilin wannan group da ka yi creating, ka sa wannan lambobin da suka baka. Da haka gashi nan idan kun lura tana verify. Za ka iya komawa ma cikin group ɗin naka domin ka tabbatar da suna ciki ko kuma dai wasu sun fice. Gashi nan muna da mutum takwas a cikin waɗanda suka ba mu mun yi adding. Ba mu tsaya mun yi adding duka gabaki ɗaya lambobin ba ne. Abin da ya sa saboda sai bidiyon ta yi nauyi ko mu tsaya mu ɓata lokaci. To kasancewar ina so in nuna muku ne shi ya sa za ku ga ban tsaya na shigar da su ba. Da haka yanzu ƙila kuɗin da za su ban ba kuɗi ne mai yawa ba. To haka dai abin yake. Da haka nan daga cikin verify ne da suke da sauransu ya sa suka fara wannan. Da haka yanzu idan muka duba za mu koma mu ɗan yi refresh muga ko sun yi verify ɗin. Za mu yi refresh na cikin site ɗin. Gashi nan za mu yi verify, yauwa. To gashi nan kun ga mutum shida ne a ciki, ga lambobin ga su nan mutum shida, gashi nan mutum shida a cikin wannan mutanen da na ɗora. Sannan kuma ga abin da na samu. Kun ga na samu ₦60. To ya kuke gani idan a ce duka mutanen na tsaya na shigar mutum 90 ɗin nan, tunda a ciki kafin dai su fice za ka samu abin da aka samu. To kafin su fice kana tura kuma kun ga a cikin ɗan wannan lokacin suke verifying ɗin. Kun ga har sun yi verifying mutum shida. Sannan ba so ka je kai ka goge group ɗin da kanka. Kun ga gashi nan mutum shida, sannan a mutum shida na samu ₦60. Kun ga kowanne in ke ga naira goma goma kenan. Yauwa, to kun ga kenan yanda abin yake. To inda ace na shigar da duka mutanen da kuke ga duka lambobin nan da suka ban na shigar da su, to da kuɗin nawa zai fi haka. To wannan shine yanda ake samun kuɗi da shi wannan site ɗin. Wanda idan na dawo baya kuma kuɗina ya zama 660 kenan ga task ɗin da na yi. Sannan kuma idan ina so zan iya, idan zan cire zan danna wannan wurin ne inda aka rubuta account, sai in danna. Idan na danna sai in shigo account withdraw, sai in danna wurin kamar haka. Bayan na danna, to a nan hanyar cirewar guda biyu ce. Akwai bank account, ko in ce akwai bank ta in kai nan ka danna kai za ka zaɓi account ne sai ka cire. Amma baya fita sai daga 3,000. Gashi dai da kuka duba maximum abin da aka iya cira 3,000, da haka sai ka tara. Sannan akwai ta TRX, idan za ka yi ta TRX wato ɓangaren crypto kenan, to shi ma za ka iya cire shi daga nan. Wanda TRX kuma sai ya kai wannan adadin, gashi dai da sauransu. To wannan shine yadda ake samun kuɗi da WhatsApp ta wannan hanya cikin sauƙi.
Haka zalika akwai ɓangaren wato inviting ko in ce promotion, wanda idan ka danna wannan wurin, idan ka danna wannan inda aka rubuta promotion, za ga link ɗinka a ƙasa, to sai ka yi copy ɗinsa. Duk wanda ya je register kuma yake aikin, za ka na samun commission ta dalilinsa. Saboda haka wannan dai shine, da fatan an fahimta. A nan gaba idan na tara yadda zan cire, ko in ce idan na tara, idan na kai withdraw, zan muku bidiyo a nuna muku yadda ake yin withdraw ɗin. To wannan dai shine, da fatan an fahimta hanyar da ake samun kuɗi a WhatsApp cikin sauƙi ta hanyar buɗe group group, a zo adding na members da suke bayarwa, ka yi adding kuma ka samu kuɗi. Wannan hanyar in dai za ka yi amfani da ita musamman, za ka na samun layuka. Yanzu misali wannan line da na yi da shi, amfaninsa misali ya ƙare. To idan ka sa da yawa ma, kun san WhatsApp suna iya banning, to za su iya banning ɗinka. To daga baya ma idan suka buɗe ma, to number ta dawo farko, za ka iya sake da ita in ka buɗe. Sannan kuma za ka iya samun wasu layuka daban, sai ka je ka buɗe group da su, sai ka buɗe WhatsApp da su, sai ka je ka sake buɗe group ɗin, sai ka zo ka yi task. Haka za ka yi ta tarawa. Wasu da yawa mutane suna amfani da wannan hanyar, suna siyan layuka akan farashi irin mai ɗan sauƙin nan haka, ko da marasa rajista ne, tunda za a tura OTP sai su buɗe. Idan suka buɗe group ɗin, sai su zo suna adding members a ciki kamar yadda kuka gani yanda dai suka yi hakan nan, sai su dinga tara kuɗin, wanda idan ka tsaya ka yi shi, kowane layi za ka yi sau biyu da shi. Bayan ka yi sun rufe, ka tura request review, ya dawo bayan 24 hours, za ka iya sake yi da shi. Haka dai wasu suke yi, suke ta samun kuɗi. Kuɗi na ga mutane suna cewa ana samun kuɗi da WhatsApp da sauransu, ko ga ana yawan siyan layuka ana irin wannan. To wannan dai hanya ce da kuke ga, duk da akwai wasu hanyoyin daban-daban, to amma wannan ita ma tana daga ciki. To da haka duk mai buƙata dai sai ƙoƙari ya fara. Amma sharaɗin gaskiya, kar ka yi da WhatsApp ɗinka normal. Kar ka yi da number da ka san kana amfani da ita, sai dai ka samu wata number daban kana buɗewa kana yi. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Kada a manta, masu buƙatar link ɗinsu yana ƙasan bidiyon nan, sai a shiga domin a je a fara. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.